Ba wata ƙasa wadda za ta ci gaba ko wata jiha wadda za ta ci gaba ba tare da tsaro ba. Lokacin da muna kamfen, na tabbata wuraren da suke da matsalar security, na ba su tabbacin cewa idan Allah ya kawo mu, za mu yi ƙoƙari mu tabbatar da cewa mun ba su tsaro. Mu kowa shi koma gona, a tai a ci gaba da noma. Ƙasar nan tamu ƙasar noma ce, Allah ya albarkace mu da ƙasa mai kyau. Saboda haka ina so in jaddada ma mutanen jihar Kebbi cewa idan Allah ya kawo mu, za mu yi providing security ga mutanen ƙasar nan tamu, saboda in babu tsaro babu ci gaba. Mu kuma ci gaba muke buƙata, saboda haka za mu yi duk hanyar da za mu yi mu kawo tsaro cikin wannan jiha. So daga ƙarshe kuma, dama dai abu huɗu ne na yi alkawali idan Allah ya kaddari an ka zaɓe ni zan yi su. Dama na ce ina da IC project. Za mu yi mu tabbatar da cewa waɗannan abubuwan dukkansu da mun ka faɗa, za mu yi ƙoƙari mu tabbatar da cewa mun cika su. Abin da an na ƙarshe shine muna son mutane kowa shi hito, mata da maza, jibi idan Allah ya kawo mu a kaɗa mu jam'iyyar mu ta APC a ƙuri'a. Idan mun ka zo, wayannan abubuwan da mun kalli sawa, in Allah yadda za mu yi su, kuma ba su kadai ba, za mu fara yin su ne don ba za mu yi project mu fara project ba mu kare ba. Duk project ɗin da mun kai, Allah so sai mun kare shi, mutane sun fara amfani da shi kafin mu kai ga wani project. So jama'a jihar Kebbi, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala shi kai mu jibi ranar zaɓe, kuma muna kira gare ku kamar yadda mun ka saba yi na neman alfarma, kowa shi to a kaɗa mu jam'iyyar mu ta APC ƙuri'a mai alamar cinciya. Daga ƙarshe muna yi mutanen jihar Kebbi fata alheri. Kowa ya san jama'ar jihar Kebbi jama'a ne waɗanda suka son zaman lafiya. Muna son ranar kaɗin ƙuri'an nan, to Allah kada a yi hatsaniya, kada a yi duk wani abu wanda bai kamata ba. A te a yi kaɗin ƙuri'a cikin lafiya ba tare da an samu kowace matsala ba. Mun gode, Allah saka da alheri.